بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نورك الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل أطوار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na Ar-Rasul al-Muallim wa Asalibuhu fi Ta'lim na Sheikh Dr. Abdul Fattah Abu Ghudda, wanda karatun da muka tsaya na baya zai fara magana ne akan hadisan da suke tabbatar da cewa Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana karantar da al'umma tare da shiryatar da su kuma da basira. Insha Allah hadisin da zai fara kawowa shine hadisin da al-Imam Ibn Majah ya fitar da shi a cikin sunan nashi, haka nan ma al-Imam Darimi shi ma ya fitar da shi a cikin sunan nashi, amma dai lafazin da zai amfani da shi lafazi ne na Ibn Majah. Su biyun dukkansu, Ibn Majah da al-Imam Darimi, dukkansu sun samo hadisin ne daga Sayyidina Abdullah ibn Amr bin al-As radiyallahu anhuma. Allah ya ƙara musu yarda su biyun, Sayyidina Abdullah da Sayyidina Amr bin al-As. Wannan kalmar na Allah ya ƙara musu yarda, akwai magana da al-Imam Nawawi radiyallahu anhu ya faɗi a cikin muƙaddiman shi na Sahihu Muslim, yana faɗi cewa yustahabbu lil katibi ko yustahabbu li katibil hadithi idza marra bi dhikrillahi azza wa jal ay yaktuba azza wa jal. Idan wanda ya zo yana rubuta hadisi, hadisin Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya zo zai rubuta sunan Allah, to an so ya rubuta azza wa jal ko kuma ta'ala ko subhanahu wa ta'ala ko kuma tabaraka wa ta'ala ko jalla zikruhu ko tabaraka ismuhu ko jallat azamatuhu wa ma ashbaha zalik, ko abin da ya kama da ɗaya daga cikin wa'innan abubuwan da aka faɗi. Ba sai ma rubutun hadisi ba, rubutu kawai idan mutum ya zo yana rubutawa, ya zo ya rubuta sunan Allah subhanahu wa ta'ala, to ana son ya rubuta azza wa jal ko makamancin haka ɗin. Wannan yana nuni ne da girmamawa, yana nuni ne akan girmama Allah da sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kadhalika yuktabu inda dhikri sayyidina nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka nan bi kamaliha, haka nan ma an so mutum idan ya zo rubuta sunan sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya rubuta sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la ramizan ilaihi ma, kada ya zo ya sanya wani abu wanda zai yi kaman ishara ne yake yi ga sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kada ya yi haka. Kamar yadda ake rubuta da Larabci, wasu rubuta sal'am ko kuma da Hausa ko yanda aka rubuta sai a sa SAW. Wannan mutum yana rage ma kanshi lada ne, ya cika ya rubuta sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine yafi. Da Larabci ne ko da wani yare ne, ya dai rubuta shi cikakke ba tare da ya sanya wani abu yana ishara zuwa ga sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Haka nan bi kamaliha wala muktasiran ala ahadihima, kada mutum ya taƙaitu a guda ɗaya ya ce alaihi salam ko kuma alaihi salam, a'a, ko dai ya ce alaihi salatu wa salam ko kuma ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko sallallahu alaihi wa sallam. Idan mutum ya yi haka sai ya samu lada cikakkiya. Amma idan mutum ya zo yana ishara, ya sanya wasu haruffa yana ishara da sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ya rage, ya tauye ma kanshi lada, ko kuma ya sanya alaihi salam ko alaihi salam, shi ma ya tauye ma kanshi lada. Wa kadhalika yaqulu fi sahabi radiyallahu anhu, al-Imam an-Nawawi radiyallahu anhu ya ci gaba da cewa haka nan ma idan mutum ya zo faɗin sunan wani sahabi sai ya rubuta, ko ya zo rubuta sunan wani sahabi sai ya rubuta radiyallahu anhu. Fa in kana sahabiyyan ibn sahabi, idan ya kasance shi wannan sahabin da zai rubuta sunan shi sahabi ne kuma ɗan sahabi, ƙala radiyallahu anhuma, sai ya rubuta radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da ɗan da baban. Kaman dai wannan hadisin da ya zo daga Sayyidina Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma. Wa kadhalika yataradda wa yatarahamu ala sa'iril ulama'i wal akhyar.
Haka nan ma zai rinka cewa ya rinka neman yardan Allah da neman jin ƙan Allah ga wa'inda suke malamai magada sayyidina Rasulillah da ma zaɓaɓɓun bayin Allah subhanahu wa ta'ala, waliyai da sauransu. Ya rinka nema musu yardan Allah, yana nema musu jin ƙan Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar faɗin, an faɗi sunan wani bawan Allah sai ya ce radiyallahu anhu ko kuma rahimahullahu, ko ya haɗa duka biyu, rahimahullahu wa radiya anhu. Haka dukkan wannan an so. Wa yuktabu kulla hadha wa in lam yakun maktuban fil asli alladhi yanqulu minhu fa inna hadha laysa riwayatan wa inna ma huwa du'a. Idan mai rubuta hadisi ne sai ya samu littafin da yake rubuta hadisin, ba a sanya azza wajal, ba a sanya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma ana sa alaihi salam, ko kuma ana sa salam ne, to shi in ya tashi rubutawa sai ya zo ya rubuta azza wajal, ko kuma in ya tashi rubuta sai ya rubuta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko kuma wurin faɗin sahabbai ba a sa musu radiyallahu anhu, ko faɗin bayin Allah na gari ba a ce musu radiyallahu anhu ko kuma rahimahumullah, ba a faɗin wannan. To shi in ya zo sai ya rubuta, ya ce wannan addu'a ne ba wai riwaya ba ne, don haka in ya yi hakan ba wani abu ba ne. Wa yanbaghi an yaqra'a kulla ma dhakarnahu wa in lam yakun madhkuran fil asli alladhi yaqra'u min. Idan mutum ya zo yana karanta littafi, ko littafin hadisi ne ko ma wani irin littafi ne, in akwai sunan Allah to an so yana da kyau ya rinka faɗin azza wa jal wurin karantawa, ko da ko ba shi a cikin wannan littafin, ko da ba shi a cikin wannan rubutun, ya rinka faɗin azza wa jal. In ya zo zai wuce sunan sayyidina Rasulillah, shi ma hakan ya rinka faɗin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko da ko babu shi a cikin wannan littafin. Haka nan ma neman yardan Allah ga sahabbai da malamai da bayin Allah na gari tare da cewa Allah ya ji kansu, shi ma wannan an so mutum ya rinka yin haka. Ya ce wala yas'ama min takarruri zalik, kada ya ce ya gaji, wai in ya zo ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ƙara sallallahu, kada mutum ya gaji, ko ya ce azza wa jal ko radiyallahu anhu, kar mutum ya gaji da faɗin haka ɗin. Wa man aghfala hadha hurima khairan kathira azima, duk wanda ya zo ya bar wannan abin, wa'annan abubuwan da al-Imam an-Nawawi radiyallahu anhu ya faɗi an so a yi, to haƙiƙa ya buɗe ma kanshi ƙofa na a haramta mishi wani alkhairi mai girma. Don haka faɗin me yake da suna, faɗin azza wa jal, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, radiyallahu anhu ko kuma rahimahullah, abu ne mai kyau. A ƙarshen abin da yake faɗin cewa wa amma ma qalahu ba'dul ulama'i inna qawlahu radiyallahu anhu makhsusun bis sahaba wa yuqalu fi ghairihim rahimahullahu faqad falaysa kama qala wa la yuwafaqu alayhi, bal as-sahihu alladhi alayhi al-jumhur istihbabuhu wa dalailuhu aktharu min an tuhsar. Yace amma faɗin wani daga cikin malamai da yake cewa ba za a ce radiyallahu anhu ba ga wani mutum face sai sahabi, wanda ba sahabi ba sai dai a ce rahimahullahu ta'ala, ya ce wannan magana ne ba haka yake ba, kuma ba za a yarda da wannan maganan nashi ba. Abin da yake mafi inganci wanda mafi yawan malamai suke a kai shine an so a ce a rinka faɗa manyan bayan Allah, malamai da zaɓaɓɓun bayan Allah, waliyai, a ce musu radiyallahu anhu ko kuma a ce rahimahumullah. Haka wannan an so. Ya ce kuma dalilan da suke tabbatar da wannan abin da al'imamun Nawawi ya faɗi dalilai ne wanda ba za a iya iyakance su ba. To shi Sayyidina Abdullahi bin Amr bin al-As yake faɗi cewa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zata yawmin min ba'di hujarihi fa dakhala al-masjid. Yace sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wata rana ya fito daga wani ɗaki daga cikin ɗakunan shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa dakhala al-masjid, sai ya shiga masallaci. Fa idza huwa bi halqataini ihdahuma yaqra'una al-qur'ana wa yad'una Allah ta'ala. Yayin da ya shiga masallaci sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya ga halqa guda biyu, Ɗaya daga cikin halkan nan suna karanta Alƙur'ani, suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ukhra yata'allamuna wa yu'allimun, ɗayan kuma halkan sai ya gansu suna koyan karatu kuma suna koyar da karatu. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, kullun ala khair, dukkan wa'innan mutanen kala biyu dukkansu suna kan alkhairi. Ha'ula'i yaqra'una alquran wa yad'una Allah, wa'innan kashi na farko suna karanta Alqur'ani ne, kuma karanta Alqur'ani abu ne mai kyau, abu ne na alkhairi. Sannan kuma yad'una Allah, suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wanda roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abu ne mai kyau kuma abu ne na alkhairi. Amma sai dai fa in sha'a atahum wa in sha'a mana'ahum, idan Allah ya so zai ba su abin da suke roƙa, kuma in ya so zai hana su abin da suke roƙa. Wa huwa wa ha'ula'i yu'allimuna wa yata'allamun, ya ce kuma wayannan na farko kenan. Na biyu kuma ya ce wayannan su kuma yu'allimuna wa yata'allamun, suna koyan karatun kuma suna koyar da karatun kuma suna koya. Wa inna ma bu'ithtu mu'alliman, kuma ni an aiko ni malami ne mai karantar da al'umma. Fajalasa ma'ahum, sai sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zauna da wa'innan mutanen masu koyar da karatu kuma suke koyan karatu. A nan yana wannan hadisin yana tabbatar mana da cewa sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam malami ne da yake karantar da al'umma, yake shiryatar da al'umma tare da basira, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai hadisi na gaba, warawa Muslim fi kitabi talaqi min sahihi fi qissati takhyiri nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zawjatihi sharifati radiyallahu anhun. Al-Imam Muslim radiyallahu anhu a cikin littafin shi na sahih nashi a cikin kitabu talaq ya fitar da hadisi wanda hadisin yana magana ne akan kissan lokacin da sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya ba matan shi zaɓi akan cewa ko dai su zaɓi abin duniya ko kuma su zaɓi zama da shi. To, wa qad ba da bi Aishata minhunna fakhtarathu radiyallahu anha. Da ya zo sai ya fara da sayyidatina Aisha radiyallahu anha, ya gaya mata cewa in ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi, idan kin zaɓe ni shikenan, idan kuma kin zaɓi abin duniya to ni kuma zan rabu da ke, shikenan. Su ma sauran haka ne. Sai sayyidatuna Aisha radiyallahu anha sai ta zaɓi sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta zaɓi ta zauna da shi. Wa ragibat minhu alla yukhbira ghayraha annaha ikhtaratu. Sai ta nema daga wurin sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa yanzu na yarda na zaɓe ka, amma in ka tafi wurin sauran matanka kar ka gaya musu na zaɓe ka. Tana faɗa mishi haka, sai sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, inna Allah lam yab'athni mu'annita, lalle Allah subhanahu wa ta'ala bai aiko ni in kasance mai sanya mutane cikin tsanani da cutarwa ba, bai aiko ni in rinka sanya mutane a abin da za su zamo sun cutu ba ko kuma sun shiga tsanani. Wala muta'annita, hakanan Allah subhanahu wa ta'ala bai aiko ni in zamo mai neman kuskure ko tuntuɓen mutane ba. Walakin ba'athani mu'alliman muyassira, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko ni ne a matsayin mai koyar da al'umma kuma mai sawwaƙe ma al'umma. Wannan babban abu ne sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babban koyarwa ne ya faɗi a cikin wannan hadisi ɗin, wanda shine al-Imamul Ghazali radiyallahu anhu, kamar yadda al-Imamul Munawi yake faɗi a cikin Faidul Qadir, cewa nan sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗakar da sayyidatina Aisha, kuskure ne ta yi amma ya faɗakar da ita ta hanyar shagube, ta hanyar rausasawa, bai fito fili ya faɗa mata 100% ba.
Sai ya rausasa, ya yi mata shagube. Ya ce saboda wannan bin wannan hanya na shagube, idan mutum ya yi wani laifi ana son a tsawatar mishi, to bin hanyar rausasawa da shagube babban hanya ne wanda zai sa mutum ya amsa abin da aka zo aka gyara mishi. Amma idan aka bi hanyar bayyanarwa, wannan hanya ne wanda yake sanya mutum ya yi ƙoƙari sai ya kare kanshi, sai ya zama kana faɗi ƙila ka ce wane ka yi abu kaza, sai ce ai kai ma ka yi wani abu kaza, sai ya faɗi wani laifinka don dai ya nuna shi ba shi kaɗai ba ne ke da laifi. Sannan kuma bayyanar da laifin yana sanya mutum ya rinƙa ƙoƙarin cewa ya ci gaba akan wannan laifi ɗin. To amma in aka zo ta ɓangaren rausasawa da shagube, sai mutum ya gyara ba tare ma da ya sani ba, ba tare da ya yi jayayya ba. To sayyidina Rasulillah wannan salon ya bi, kamar yadda al-Imam Ghazali radiyallahu anhu ya faɗi, yanda al-Imam Munawi ya faɗi a cikin Faidul Qadir nashi. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya a wannan hadisin, sai kuma karatu na gaba sai mu ci gaba da hadisin da zai kawo. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.